'Yar makafi kashi na 8. Bayan idar da sallah ne ta ɗauko wayanta ta tura wa mijinta saƙo kamar haka: Mijina, ina alfahari da kai, ina matuƙar son ka, Allah ya bar mana kai, mijin Lubuna, mijin Aminatu. A gaskiya na yi kewarka sosai, ka kula min da kanka, ka ji mijina? Take ta yi masa sending. Yana kan hanyar dawowa ya gani, ba ƙaramin kewar ta yi ba, ya yi murmushi. Duk da driving yake, sai da ya tura mata saƙo shi ma text kamar haka. Cikin kashi na 7 inda muka kwana kenan. Baby love, I miss everything about you. Please take good care of yourself kafin na dawo. I love you so much. Ya mata sending. Ji take wani irin yanayi da ta karanta, sanyi ya shige ta, ta ce, "Ok." Ta ajiye wayarta. Ganin ba a ɓangaren ta yake bane yasa ta tashi ta dafa Indomie kaɗai da mango juice da ta haɗa. Ɓangaren Lubuna kuwa, ganin har 7 Ma'aruf bai dawo bane, ta cika ta yi fam, tana ayyanawa a ranta da a ɓangaren Aminatu yake da ya dawo yanzu. Wani tsaki ta ja inda ta ci gaba da kwalliyarta, inda ta sa wasu riga da wando, babu laifi sun mata kyau. Ta zauna tana cin cingam ne ta ji hon ɗin motar shi, daɗi ta ji a ranta, ta je ta feshe jikinta da turare. Yana shigowa kuwa kamshi ne ya dake shi, ya kalle ta, a zuciyar shi yake cewa, "Tun mai kyan ɗan maciji kawai." Ya wuce ɗaki ba tare da ya ce mata komai ba. Yana shiga ya yi wanka, ya sa riga da wando tirikwata, ya zo falo ya zauna kusa da shi. Ta zauna ta maƙalƙale shi, wai ta yi missing nashi. Matar shi ce, ba zai kore ta ba domin tana da haƙƙi akan haka. Kallon ta yayi ya ce, "Ina abinci na?" Nan Lubuna ta zaro ido ta ce, "Am am na yi tunani take away za ka yi mana a yau." Ya kalle ta a wulaƙance ce, "Akwai komai da komai na abinci a gidana, menene zai sa sai na yo take away? Akan me?" Wani uban tsawa ya daka mata sai da ta firgita tare da cewar, "Bana buƙatar wani zancen banza." Tashi ya shige da ɗaki ya ɗauko wayar shi ya kira Zinariya. Tana ganin call ɗin shi kamar ba za ta yi picking ba kuma ta ɗauka ce, "Hello baby." "Na'am my dear, an dawo lafiya?" "Lafiya ƙalau, na kira ne na ji idan da abinci na zo na amsa." Lubuna bata samu ta yi abinci ba sakamakon ba ta jin daɗi. Wayan na handsfree, Lubuna tana ji. Aminatu ta ce, "Ta salam, ta ai ni ban sani ba, da sai na yi abincin baki ɗayan mu, amma akwai Indomie dai in za ka iya ci, to babu damuwa. In kuma bai maka ba sai in dafa ma wani yanzu." Wani haushi da takaici ne ya kama Lubuna, ya ce, "To gane nan zuwa." Yana gama haka kuwa ya cilla wayar shi ya wuce ɓangaren Aminatu. Ganin ya fita ne yasa ta ɗauki wayar shi ta fara dubawa. Wani haushi ne ya ƙara kama ta da ta ga hiransu na love, kamar za ta fasa wayan take ji don kishi, wai 'yar makafi ne har ma da iya rubutun saƙon soyayya. Shi ko Ma'aruf yana shiga ɓangaren Aminatu, wani runguma ya yi mata haɗi da zafafan kiss, inda yana so sauƙe mata damuwarsa, yana sa mata albarka. Aminatu da ta ga yana son wuce gona da iri ta ce, "A'a, a'a, kai haƙuri mai gida, ba girki na bane yau." Kar ya gano abin da za ta ce, don haka ya amshi indomin ɗin kawai ya wuce ba tare da ya ji daɗin hakan ba, don baya ji ma wannan zai kosar da shi. Lubuna ta ce yunwa take ji. Yi mata nuni da kicin, "Ga kicin, ki shiga ki girka mana abinci, don wannan mata ta ce ta girka, ba zai yiwu kuma ki ci ba." Farko kenan daga cikin littafin 'Yar Makafi kashi na 8. Mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. Wannan takaitacce kenan cikin labarin mu mai taken 'Yar Makafi. A haka rayuwarsu ta ci gaba. Yanzu baki ɗaya Lubuna ta kasa gane kan Ma'aruf, ta kuma kasa gane abin da ke mata daɗi. Alhamdulillah, daidai gwargwado dai yanzu Ma'aruf yana ba ta haƙƙinta, duk wani abu yana mata, amma kana gani ba sai ka tambaya ba ka san ya fi son Aminatu, domin ta riga ta riƙe addu'o'i sosai, tana kula da addininta. Idan Ma'aruf yana ɗakinta, to mafi akasari a wannan daren, rabin daren ɗin sallan dare take yi, rabi kuma su yi soyayyarsu. Abin ba ƙaramin ba Ma'aruf mamaki yake ba, haka kuma ya masa daɗi, mugun daɗi, domin tabbas ya yi dacen mace ta gari, tana taimaka masa sosai a abubuwan rayuwa da kuma abubuwan da ya shafi addinin shi duka. Lubuna kuwa saboda tsabagen jaraba ta kasa gane mai Aminatu take wa Ma'aruf, wai har ma ya fi santa. Wannan abubuwan na matuƙar damunta. Sau tari Lubuna tana jefan Aminatu da maganganu da kuma mugayen asirai da take yi, amma da yake ta dogara da Allah, babu abin da ke samunta. Shi ma haka a halin yanzu yana nan ya miƙe tsaye ƙam, yana yawan addu'o'i, yana kuma sallan dare shi ma.
A kwana a tashi babu wuya a wurin Allah, Aminatu dai tana nan kan cinyar Ma'aruf da yake kasancewar Asabar ne babu aiki kuma ba yanda zai je, gashi kuma ya faɗo akan girkinta ne, inda ya kalli agogo ga ƙarfe 10 ya ce, "Baby, tashi ki shirya, yanzu za mu je ziyara wajaje da yawa." Bata masa musu ba ta tashi, domin bata masa musu kwata-kwata, har yana tsokananta ko zai mata wankan ne, ta ce a'a. Ai kuwa da sauri ta sa ta yi banɗaki ta rufe, don ta san in har ya shigo ɗakin nan to sai sun kai azahar kafin su fito. Ce, "Wasa ma nake miki, nima bara na je na yi wanka." Nan ya shige banɗaki inda shi ma ya yi wanka, ba da ɓata lokaci ba suka fito sun shirya. Sai to shi kenan. Kayan da ta sa ne bai masa bai ce, "Maza ki koma ki canza, ki sa shaddan ki faful ɗin nan ya fi mini kyau." Ai kuwa hakan aka yi, shi ɗin ma shi ya saka tamkar ranar aurensu. Nan suka fito harabar gida, Aminatu tana jiran shi, inda ya je wa Lubuna sallama za ta bi shi, ya ce a'a, ba zai yiwu ba, ba yau ba. Wani haushi ne ya turnuƙe ta kamar za ta ƙwala ihu. Yana fita kuwa ta ɗaga labulen windo tana ganin lokacin da suka shige mota ya tada mota, ta windo take leƙe. Ganin shigar da suka yi iri ɗaya ne kanta ya fara juyawa saboda tsananin kishin da take ji a ranta. Me ta yi wa Ma'aruf ne haka? Mu dai kam dai sai dai mu ce a bincika a gani, ko kuma in ce ki binciki kanki. Suna tafiya suna soyayyar su abin su kamar menene. A haka suka isa gidan abokin shi Dr. Lirwan da matarsa, wadda su ma Zainab za su tafi unguwa ne in za su je shan ice cream na yammaci. Nan dai suka gaggaisa za su je shan ice cream da kuma ziyara. A tsaye suka ce sai next time to za su dawo su sha hira, inda Dr. Lirwan ya ce, "Kai abokina, me yasa baka zo da ɗayar matar taka ba sai mu sha hiran duka?" Dr. Maruf ya ce, "Rufa min asiri, in dai ba so kake a zo a sha dambe ba." Suka kwashe da dariya suka shige mota suka wuce suka tafi. Tafiya kaɗan suka yi da zinariyarsa suka je gidan momi, wato maman Ma'aruf. Suna shiga ta amshe su hannu biyu da jin daɗi ganin yadda ɗanta Ma'aruf ya yi kyau, ko lokacin da yake gida ma bai yi wannan kyau ba. Lallai kam idan har namiji ya dace da mace ta gari to ya ji daɗi ba kaɗan ba. Nan momi ta ƙara ja musu kunne akan su ƙara kula da haƙƙin junansu da kuma riƙo da addini da mai da lamuransu ga Allah sosai, inda suka ce babu komai, insha Allahu za su ƙara ƙaimi. Nan Aminatu ta cire gyalenta. Ganin momi bata yi gyaran gida ba yasa ta fara mata gyara, inda har abincin rana sai da ta ɗora mata kafin su tafi. Babu abin da momi take illa sa mata albarka. Dr. Ma'aruf ya ji daɗin hakan ya ce, "To ki tashi mu tafi." Momi ta ce, "Ina kuma za ku je?" "Za mu je gidan su Aminatu ne." "A'a, to babu laifi." Tashi ta yi ta shiga ɗaki ta ɗauko kuɗi mai uban yawa ta ba wa Aminatu ta kai wa iyayenta kyauta. Ta ji daɗi ba kaɗan ba. Ta ce, "Jira ni ina nan zuwa kuwa." Sake komawa ta yi ta je ta ɗauko wani abu a baƙin leda ta kawo mata. Ba ƙaramin daɗi Aminatu ta ji ba. Tafiya suka yi ba tare da wani dogon tafiya ba suka isa ƙofar gidan su Aminatu. Aminatu duk ta ƙosa ta sauka daga mota daga iyayenta. Yana kashe motar kuwa ta yi ƙoƙarin buɗe ƙofar motar ɗin, kasa kashe ƙofar ta kasa. Ashe dai Dr. Ma'aruf ya kulle ne saboda ya fahimci nufinta. Kallon shi tsaye za ta yi magana ya kashe mata ido ɗaya haɗi da murmushi ya ce, "I love you, naki ne har abada ni ɗin." Ya sakar mata murmushi ta sunkuyar da kanta ƙasa. "I love you too, my habibi." Sannan ya buɗe mata ta shige cikin gida da gudunta kamar wata ƙaramar yarinya. Tsayuwa yana kallonta, inda sai da ya buɗe boot yana ciro wasu kaya sai ga Murjanatu za ta fito daga gidan ɗin. Tana ganin doctor kuma ta san tabbas tare da Aminatu za ta shigo. Kai ta shigo tare suke da Aminatu. Sai da aka gama komai fita kawai za ta yi, tunda ta fahimci Aminatu na nan za ta same ta a gida. Nan da ya Dr. Ma'aruf ya shigo aka zauna ana hira sosai. Mama da baba sai albarka suke sa musu, inda suka ga Aminatun su ta canza ba kaɗan ba. Lallai kam ya kula da amanar da aka bashi. Ma'aruf gyara zama ya yi bayan gama nasihan da suka yi musu, ya gyara zama ce, "Dama mun zo ne akan maganar aikin da za a yi wa mama zuwa sati mai zuwa. Mun kammala komai, insha Allahu zan zo na ɗauke ta mu kai ta a mata aikin ido." Sun yi mugun jin daɗi ba kaɗan ba. Aminatu ita kanta bata san ma da ya biya wa mahaifiyarta ba.
Addu'a kala kala sun yi mama har da murnanta ba kaɗan ba. Ikon Allah, idan Allah ya sa zan sake gani a duniya, to lallai kam zan ji daɗi. Hakan ne kuwa inda suka gama hiransu kafin su musu sallama. A ɓangaren Murjanatu har magariba sai da ta kai a gidansu. Wayo kai, a ɓangaren Murjanatu kuwa har magariba sannan ta ga babu labarin Aminatu, babu ita kuma bata zo gidansu ba, bare har ta zo ta yi tsammanin wai za su yi magana, bata zo ba. Ranta a ɓace ta ce, lallai ma da ni kike yi. Bayan kwana 2 a haka har suka tashi suka tafi kai ba tare da ta leƙa ta ba. Bayan kwana 2 da faruwar haka, wato ya kasance Monday kenan, Aminullah ne zaune a cikin motarsa wadda ya sha uban shaddansa mai mugun tsada, yana cikin motarsa akan hanyarsa ta zuwa garin Kano. Tun ranar da Aminatu ta masa wulaƙanci bai ƙara waiwayan garin Kano ba sai a yanzu da zai je da ya tafi Zaria, sai a yau har Allah ya haɗa shi da ubangidansa mai kuɗi wadda ya ɗora shi kan dukiyarsa yake kula masa da shi. Da yake Aminullah yaro ne mai ƙoƙari da hazaƙa kuma yana da matuƙar tsoron Allah, baya cin dukiyar da ba nashi ba kwata-kwata. Hakan ya sa ya samu karɓuwa gun ubangidansa ba kaɗan ba. Tafiya yake ya iso garin Kano. Bayan ya je gidan iyayen shi ne bai wuce ko ina ba sai gidansu Aminatu. Yana zuwa ya yi fakin, da yake uban Aminatu ya gane shi suka gaisa, har gida suka wuce da shi inda ya kawo musu shara tara ta arziki. Yake tambayan ina Aminatu, aka ce ta yi aure. Bai yi mamaki ba saboda haka rayuwa dama take da rabon da suka yi. Dama na zo ne kawai, zuwa gobe zan koma, zan kai mama asibitin Makka za a mata aikin ido. Tun kafin na zo na riga na yi bukin na komai. To fa ga Ma'aruf ga kuma Aminullah, duk suna da burin kai mama a mata aikin ido. To waye kenan? Mama ta ce, ayya, dama ka bari yaron nan mijin Aminatu ya riga ya gama komai. Murmushi ya ce, mama kar ki damu, ai dukanmu da ni da shi ɗaya ne, ni duk mun yi magana kuma na ba da kuɗin komai da komai. Nan su ma suka ce to babu damuwa, za su yi magana da su kuwa. Suka washe gari suka tattara bayan sun yi magana ba tare da sanin masu Aminatu ɗin ba, suka tattara ya ɗauke su suka bar gari. Ikon Allah. Cikin ikon Allah kuwa an yi aiki bisa sa'a, da yake ba wani aiki ne mai yawa ba, sai gashi ta fara gani garau. Kwana 4 aka sallamo su. Murna a wajen mama ba a magana, gashi dai ba su da waya balle su sanarwa su Aminatu. Aminullah ya sha addu'a kamar menene. Murja na jin labarin Aminullah ya yi kuɗi ta fara neman hanyar da za ta masa magana ko zai aure ta. Nan kuwa ya banza da ita domin bai manta da wulaƙancin da ta sa Aminatu ta yi masa ba. Bayan na Aminatun ita ma ta yi masa. Ya san ita ce ta sa ta yi komai, inda ya sa a ransa duk randa ta ƙara masa magana sai ya ɓaɓɓalla ta tukunna. Murja ta ce, yau dai na shiga uku. Aminullah da nake masa kallon wulaƙanci yau shine ya yi kuɗi har da motan hawa. Ikon Allah, na ga ta kaina ne Murja. Bayan gama komai ne Aminullah ya tattara ya koma Zaria gun aikin shi. A ɓangaren su Aminatu kuwa a ranar Asabar suka zo gida akan maganar yadda za a yi batun aikin mamanta. Suna nan zuwa suka ga abin mamaki. Mama ne a tsakar gida ta yi kyau, ta yi sharshar, tana shara. Nan Ma'aruf ya kalli Aminatu, ita ma ta kalle shi, har suna haɗa baki wajen kiran mama, kin fara gani ne da kike shara? Ɗagowa ta yi ta kalle su ta ce, mu shiga daga ciki mana yara na. In suka wuce ciki ta ba su labarin abin da ya faru tun daga farko har zuwa ƙarshe. Dai Aminullah ne ya yi komai. Ma'aruf sai tambaya yake, wane ne kuma Aminullah, a ina yake? Ganin Nonit ya sani ne yasa Aminatu ta ce, wani bawan Allah ne da yake kula da mu tun kafin mu haɗu da kai, to ya bar garin nan ne. Ma'aruf bai kawo komai a ran shi ba ya ce, Allah sarki, to Allah ya biya shi ya saka mai da alkhairi. Gaskiya ya kamata a ƙara mai godiya, mun gode sosai. Tun daga lokacin Aminatu sa ta gama komai, zidinta take wani iri, ina ma a ce Aminullah ne ta aura tun farko. Ganin yadda ta yi ne ya sa Ma'aruf ya ce, menene? Ita da mahaifiyarta ne, wai shi da mahaifiyarta sun gano komai. Nuni mahaifiyarta ta mata da ido, kar ki kuskura ki bayar da hanyar da zai fahimci wani abu. Hakan ta ce babu komai. Da ƙyar dai suka wuni a nan ɗin suka koma gida cike da tunanin tsohon saurayinta Aminullah. Kwana 2 still Aminullah ya dawo akan aka masa komai da komai. Gidansu ya gyara, aka yi kwaskwarima, aka yi fenti, gida ya yi kyau tamkar menene.
Gidan su Aminatu ma sai da ya sa aka yi musu gyara, ya ƙara musu gyara ba kaɗan ba. Allahu akbar, Aminullah. A hanyar komawar shi gida kuwa, hanyar garin Zaria, Allah ya karɓi abin shi, ya yi hatsari ya mutu. Rayuwa kenan. Nan fa aka shiga aka sanar wa iyayen Aminullah ɗansu ya yi hatsari ya rasu. Kafin ka ce mai labari ya isa ko'ina cikin unguwa, domin mutum ne mai matuƙar haƙuri da tausayin mutane da tausayawa na ƙasa da shi ko bai san su ba. Murjanatu ta kira Aminatu ta sanar da ita, jiri ne ya kwashe ta ta faɗi ba tare da ta farga ba. Ma'aruf ne shigo ganta a ƙasa ya girgiza ta, ba alamar numfashi a tare da ita. Da sauri ya ɗauke ta zuwa asibiti, aka yi mata taimakon gaggawa, daga bisani ta farfaɗo. Ma'aruf ne ya sanar wa su Momi, ya je gidan iyayen Aminatu ya ɗauko su, inda ya sanar da su bai san me ke faruwa ba. Nan dai kawai kowa ya yi jugum-jugum. Iyayen Aminatu sun san komai. Buɗe ido ta yi a hankali ta ce, "Ina Aminullah dan Allah?" Ma'aruf ya tsare ta da ido, bai gane me take cewa ba. Mamanta ne ta zo kusa da ita ta ce, "Aminullah Allah ya mai rasuwa." Rinsa ido ta yi, hawaye yana zubo mata da ita kaɗai ta san abin da take ji a zuciyarta. Ta ce, "Aminatu, ganin iyaye ne yasa kawai, ganin iyayenta ne yasa baya iya ambaton sunan da yake kiranta da shi, wato Zinariya, Zinariya ko kuma sweet baby. Da Allah ke haƙuri, ban san ya kuke da shi ba, na san dai ɗawainiyar da yake da iyayenki, hakan yasa har kuka shaƙu. Allahn da ya fi mu san shi ne ya karɓe shi." Nan ta kalli mamanta ta kashe mata ido, kar ma ta kuskura ta yi wani abin da zai kai matakin da ba shi ba ko kuka. Inda ta ɗago daga kwance ta ɗan ji jikinta, ta jinginu da gado. Nan ta yi musu sannu, kowa ya mata sannu. Ana cikin haka Murjanatu ta faɗo. Wani kallo ta yi mata wadda sai da ‘'yan hanjinta suka kaɗa, inda ta gaishe ta da kowa ta yi musu ya haƙuri. Kamar Aminatu ba za ta amsa ba, ta ce, "Alhamdulillah." Nan Murjanatu ta ce, "Su Momi, ku tafi ziyara, ku tafi mana, zan zauna da ita ai tunda ta farfaɗo jikin da sauƙi." "To madalla, mun gode, Allah saka," Murjanatu ta amsa da amin amin. A ɗaya ɓangare na Lubuna kuwa, shiru-shiru har dare Ma'aruf bai dawo ba. Gashi kuma a ɗakin da yake, ta haɗa masa abinci da jus mai daɗi, ta sha kwalliya kamar sabuwar amarya. Ko ina ta gyara ɗakin ta sai ƙamshi ke tashi. Har tara ta ji shi shiru, ta kasa haƙuri ta zo ɓangaren Aminatu ta ƙwanƙwasa ta ji ko Ma'aruf na nan. Nan ɗin ma shiru, babu kowa. A haka yasa ta yi shiru, ta sa hannu a kai tana kuka. Wannan wani irin tsana ne Ma'aruf yake mata? Da ta ga babu mai bata amsa, ta wuce ɗaki ta ɗauko wayarta ta kira nambansa. Ringin ɗaya, na biyu ya ɗaga ya ce, "Lubuna." Ta ce, "Doctor, kana ina ne na je ka shiru?" Ya ce, "Ya ina ta ƙoƙari na kira ki ban samu nutsuwa ba ne. Aminatu ce babu lafiya, ta faɗi ta suma ɗazu a toilet, so ina nan zuwa anjima." "Ayya, to sannu." Duk da dai ba son Aminatu take ba, ta tausaya mata ta kashe waya haɗi da cewa, "Allah ya ƙara, sai tauye min haƙƙina kake akan wannan ƴar makafin." Ma'aruf na gama waya Aminatu ta kalle shi ta ce, "Ka je gida tunda Murjanatu na nan, za ta kula da ni ai. Kin tabbata?" Murja da katsalandan ta ce, "Haba da Allah, ai babu komai, kai tafiyarka kawai, idan da wani abu zan kira ka." Bayan ya fita ne Aminatu ta kalli Murja ta ce, "Menene ya kage wajena? Ba mun raba jiha da ke ba?" Murjanatu ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri Aminatu, wallahi mutuwar Aminullah ya sa na dawo hanya. Na gane cewa lallai duniya ba matabbata ba ce kuma ba ta ta tabbas. Ni ma ina mai roƙon Allah ya yafe min laifukan da na yi, kuma ni ma ki sa ni cikin addu'a. Allah ya fito min da miji na gari da sauran 'yan uwa waɗanda ba su da aure. Allah ya haɗa kowa da miji na gari." Aminatu ta amsa da amin. Yanzu na ji magana. Nan suka kawo wata hiran inda Aminatu ta ce, "Hira ba namu ba ne, mu ci gaba da istighfari da hailala da salatin manzon Allah." A haka dai bacci ya kwashe su. Murja ta ce, "Haka ne." Washe gari da safe Ma'aruf ya zo daidai lokacin da Aminatu ta yi amai. Yana gani zuciyar shi ta bashi wani abu, anya ba ciki a gare ta ba, domin sanin na mace mai ciki ya nuna a gare ta ba kaɗan ba, kuma har da amai ciki. Nan ya kira nurse aka yi mata PT test, nan take ya nuna positive, alamun ciki ne a tare da ita. Nurse ɗin ta yi musu congratulation. Ma'aruf ya rungumo matar shi kwana 2 daga sallamar su. Bayan sallamar su ne Ma'aruf ya ce in ta yi shiru, kar ta kuskura ma Lubuna ta san da cikin nan, duk da sun san halinta za ta iya zuwa ta yi asirinta.
Duk da yanzu dai alhamdulillah babu abin da zai iya kama su da yardan Allah. Lubuna ta shigo ta mata sannu da jiki, bai kai zuciya ba, ganin yadda ɗakin nan ya tsaru ya fi nata ne hankalinta ya ƙara tashi. Ta koma ɗakinta ta kira maminta ta sanar da ita, kar ki damu Lubuna, ke fa duk wani abin da za a yi sai kin kira maminki. Koyaushe ta ce kar ki damu, kin san baƙin cikin da nake ciki kuwa in kika ga maminta ta yi magana, ke dai baki da kunya ko. Nan ta fara wasu maganganu haɗi da kashe wayanta. Maminta ita ɗin ma tsaki ta ja, wanda duka duka ya zo daidai da inda ni ma nake cewa alhamdulillah. A nan zan dakata cikin kashi na 8 ɗin, na gaji, mu je zuwa kashi na gaba tare suke. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza.